A wannan rana ta Talata, wacce ta daidai da 25 ga watan Ramadan na shekara ta 1446, hijirar ma'aikin Allah kuma jakadan Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 25 dai ga watan uku na shekara 2025 miladiyya. Insha Allah ta'ala, a wannan rana dai wannan majalisi mai albarka zai tattauna akan nisantar shirka. Nisantar shirka, ya za a yi mutum ya ga cewa ya nisanta ayyukansa, ya tsoraci a ce shirka ta shiga cikin lamarinsa. Wanda kamar yadda a can baya an ɗan gogi tauhidi a cikin dai majalisin a cikin Ramadanin nan, wanda tauhidi kamar yadda muka sani shine ginshiki na duk abin da bawa zai yi a cikin bautarsa. Kafin a ce bawa yau ya samu wani ma'ajiya, wani account wanda lada ke shiga ciki, har Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wannan matsayi, to sai ya zamto musulmi tauhidi ya kafu a tattare da shi, babu shirka. Kafirai, shirkan nan ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa la nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Batun awon aiki ma bai taso ba ga wanda ya mutu a kafiri, wanda ya mutu a mushrikinsa, batun awo ma bai taso ba a ranar kiyama. Ma'ana ba za ka samu matsayin da har za a ce gashi za a gwada ayyukanka ba, masu kyau da marasa kyau, a ranar kiyama, sai idan mutum ya mutu da tauhidi. To ashe yana da kyau duk wani wanda yake musulmi ya tsoraci shirka, ya kuma rayu akan tsoratar da kansa ita, domin me? Babu tsira ga wanda ya mutu da ita. Yanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, ya ba da abun kai tsaye ƙarara a fayyace, babu wani duhu. Inna Allah la yaghfiru, Allah bai gafarta ma, la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafarta wanda yayi hada shi da wani a wajen bauta. Inda ya mutu a hakan, to ya tafi a matsayin wanda babu gafarar Allah a tare da shi. Sannan wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana kuwa gafarta wani abun da yake sabanin shirka ga wanda ya so. Mutum duka tobarar da yayi, idan ya mutu da wannan laifukan amma ba shirka bace, idan Allah madaukakin sarki ya so cikin mashi'arsa sai ya yafe ma bawa, sai kaga ya tafi da wani laifi amma Allah ya yafe masa. Na daga ciki ma irin wannan gabar ce ta sa ake tsoratar da mutane dangane da ayyukan mutane ‘yan uwansu. Yanda kiyama ta zama yawmut tagabun, kiyama ta zama wani yini mai ban mamaki. Kaji mutum yana cewa qalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Yini ne wanda al'amura suke da ban mamaki. Wani a nan duniya ka riga ka auna mai cewa ɗan wuta ne lamba ɗaya, amma tsakaninsa da ubangijinsa akwai wani sirri na musamman. A kiyama sai kaga al'amarin ba haka ya kasance ba. To ya tafi da tauhidi, duk yanda ya kasance mai sabo, ta iya yiwa tsakaninsa da Allah akwai wani sirri. Kamar yadda malam nan ya ja hankalinmu, akwai wani zama da aka yi musamman wanda an taɓa wannan, shin ya akwai wani sirri tsakaninki da Allah? Akwai wani sirri kana da shi tsakaninka da Allah na wata ibada da kake wanda ba wanda ya sani sai Allah? Da yawan mutanen da ake ganin su masu sabo ake tura su wuta tun kafin su mutu, wallahi wasunsu suna da wasu sirrika waɗanda in aka koma gaban Allah sai ka ga al'amarin ya zamto abin ban mamaki. Don haka yanda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna baya gafarta shirka idan aka mutu da ita, haka kuma Allah Maɗaukakin sarki ya lissafa annabawa waɗanda suke masu girman daraja, annabawan da suke kaso mafi yawa na annabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya labarta wa manzansa sallallahu alaihi wasallam su, waɗannan annabawan a ƙarshe duka Allah ya dunƙule su, ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Annabawan nan duk da darajarsu da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo da irin bautar da suka yi, yanda Allah ya ce تلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Waɗannan annabawan gabaki ɗaya da Allah Maɗaukakin sarki ya lissafa, waɗanda suke manya-manya, yanda ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk, cikin waɗanda Allah ya labarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna daga cikin annabawa masu girman daraja. Amma ka duba yanda aka tattara al'amarin, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da a ce sun yi shirka, da aikin da suka aikata ga baki ɗaya ya lalace. Kai idan za a faɗa ma annabin Allah haka, kai ka san kai ba kowa ba ne. Dole mutum ya kiyayi kansa game da shirka. Idan har za a yi wannan tauna tsakuwar, kai ka san ayar makarta yadda a zo kanta kawai. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Bayan wannan, irin abin da zai tsoratar da mutum game da shirka, yanda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna aikin kafirai, yanda ɗazu muka bayyana cewa su maganar awon aiki ma bai taso ba idan suka mutu, maganar buɗe account ma babu shi. Allah Maɗaukakin sarki haka ya nuna cewa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Duk yanda mutum ya rayu, ya ɗauki shekaru yana ibada, ya zamto babu tauhidin ƙwarai, wannan ibadar tasa, sallar da yake, hajjin da yake yi, duk ibadar da yake yi, ana rasa tauhidin nan, Allah Maɗaukakin sarki zai sanya aikin sa kiyama ya zamto ƙura a bar watsarwa. Yanda kake ganin misali idan haske ya shigo ta window a ɗaki, kake ganin wasu ƙura suna yawo, wannan ƙurar ba abin da za su yi maka. In hannu ka sa ka tare ka kwasa, ba za su kwasu maka ba. Haka Allah Maɗaukakin sarki zai watsar da aikin waɗanda suka mutu babu tauhidi. Don haka ashe abu ne shirka aba ce mai ban tsoro, kuma aba ce wacce ta wajaba mu nisanta da ita, mu raba kanmu da ita. Haka Annabi Ibrahim alaihi salam, baban annabawa, limami a cikin tauhidi, Annabi Ibrahim alaihi salam haka yake roƙon Allah Maɗaukakin sarki. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Bayan yayi magarinsa addu'a, Allah ya sanya garin ya zamto amintaccen gari. Abubuwan da yake samun wasu garuruka ba zai samu garin Makka ba. Sannan kuma yake roƙon Allah cewar wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, ya Allah ka nisanta ni da iyana daga bautar gumaka, kar a wayi gari a ce yau gashi muna bautar gumaka. Annabin Allah yana neman tsari da kar ya haɗa Allah da wani a wajen bauta. Haka ‘ya'yansa, mu yau muna yi ma kanmu, muna yi ma zurriyarmu, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sunnarsa ya karantar da mu roƙon Allah akan mu nemi tsarin Allah da kar mu haɗa shi da wani a wajen bauta, kar mu haɗa shi da wani alhalin muna sani. Muna damuwa da wannan. Da yawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in suka yi tunanin ƙarshe, sukan zauna su koka, sukan raina aikinsu, hankalinsu kan tashi game da ya za su cika da tauhidin nan ko ba za su cika da shi ba. Amma mu fa duk in kaga mun zauna muna nazari, nazarin nan bai wuci ci gaban rayuwarmu ba. Wannan ma ga 'yan ajin farko fa kenan a cikin mutane mu a yanzu. Mutanen da suke tunani ko suke tattaunawa akan ideas, ya za a ci gaba, ya za a kasuwancinmu, ina muka fito, ina za mu je, me za mu assasa ya amfani rayuwarmu. Waɗannan su ne 'yan ajin tubarkalla a cikin mutane a yanzu. Waɗanda suke akasin hakan ma ba tunanin tauhidin, ba tunanin ci gaban rayuwarsu, su kullum suna tattaunawa ne akan mutane, akan mutuncin mutane. Sai mutum in zai zauna sau 10 insha Allah za ka samu shi gulma kawai yake ta mutane. To wai 'yan ajin tubarkallan mu ne a wannan zamanin su ne masu tunanin ideas, me za a yi a ci gaba da a rayuwa. To duk da haka me za a yi, ya kana ba lokacin, kana ba kanka lokacin tunanin tauhidinka, ya ƙarshen ka zai kasance, ya mutum ke tunani A ce yau gashi ya mutu babu tauhidi, ya mutum zai ji idan ya kaddara haka? Ya riga ya san cewa shiga uku an riga an shiga. Wannan sai ya sa kullum mutum ya zamto yana taka tsantsan. Ka'idar rayuwa shine baka tsoron abu, baka kiyayar abu, sai kana gwada shi a kanka. An kai gawa makabarta, sanda aka ɗauko ta ɗin nan ake ƙoƙarin sawa a rami, kana kaddara cewa yanzu kai ne. Har numfashinka sai ka ji zuciyarka ta dukan zuciyan ya canja kawai, saboda ka kaddara cewa yanzu wannan da aka cicciɓo shi yanzu za a sa shi a ramin nan ni ne misali. Yanzu shikenan na yi ban kwana da kaza, na yi ban komai ya yanke, na yi ban kwana da komai na duniya. To sannan kuma akan wani aiki na mutu? Lokacin da kake da irin wannan tunanin, to zaka ga aikinka in Allah ya yarda ya fi kusa da gyaruwa. Amma lokacin da ka zamto babu ruwanka, za a sanya gawa a rami, wannan shi ya jiyo, shi ne ya mutu, ni dai tawa bata riga ta zo ba, to zai yi wuya ya zamto kana ƙoƙarin waiwayar ayyukanka. To haka lokacin da kake tunanin shirka take tsorata ka, kake tunanin duk wanda ya mutu da shirka ya tashi aiki, to in Allah yadda ayyukanka zaka ga tauhidi ya fi kusa da kai, ka fi kusa da tauhidi a kowane lokaci. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a hadisi cewa mafi abin da ya fi tsoro, ya fi tsorata ma al'ummarsa, ya fi ji musu tsoro a kai shine ƙaramar shirka. A wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace haka, me ya dalili? Ga shirka babba ta ƙararraka bauta ma Allah tare da wani, abubuwan da suke bauta ne ziryan ka baiwa wani saɓanin Allah. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ambaci na daga cikin abin da yake tsoro ma al'ummarsa ƙaramar shirka ta riya. Malamai suka ce mai dalilin haka? Waccan babbar shirka idan mutum ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, ko ya roƙi wani a inda Allah kaɗai ake roƙo, ya sar yadda wani abu na bauta ga wani Allah, kai tsaye mutum ya san shirka ce. Ita ƙaramar shirka yanda take saɗaɗawa cikin al'amuran mutane, yanda yake saɗaɗawa cikin al'amuran mutane ba tare da sun farga ba, shi yasa ta zama abar tsoro. Shi yasa ta zama abar tsoro, kuma take da fuskoki daban-daban. Take da fuskoki daban-daban. Ka yi abu dan mutane riya, ka ƙi idan mutane riya. Dolen ka ka tafi tsaka-tsaki. Da yawan lokuta wani yana so ya wani abin alkhairi, amma sai ya ce baya so ya yi saboda kar a ambata ko kar kaza kar kaza. Yana ganin kamar ya sha. Nan yana ganin tauhidin ne garariya garo ya hana shi wannan aiki, amma kuma shi da kansa ya ambaci kar in yi a ce kaza. Bayan shi kuma tsarin mumini ana so ya rayu ne kawai akan la ya khafu fillahi lawmata la'im. In dai abu Allah ya yi umarni da shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da wannan abu, so ake in zaka aikata kawai kanka tsaye, kar ka kalli hagu ko dama, tafi kawai kanka tsaye ka aikata, sakamakon kake nema a wajen Allah. Amma me ƙaramar shirka idan ta saɗaɗo a tattare da mutum, sai ka ga yana ƙoƙarin ko dai ya yi ya burge, dan ya burge ya samu yabo, ko kuma ya ƙi dan kar a ambace shi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Na ga adan zan ja birki insha Allah.
Kana jama'a a ɗan buɗe ƙofa ne.
Kana tsumburi fa ustazu.